الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله yau za mu ci gaba da karatunmu na Ihya Ulumuddin na Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali, Allah ya kara masa rahma. Muna cikin dai magana akan waɗannan asalola guda 10 da suke cikin wato abin da ya shafi sanin zatin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Kitabul I'tiqad ko Qawaidul I'tiqad, Kitabul Aqaid kenan, a cikin littafinsa mai girma wanda ya kira shi da Ihya Ulumuddin. Muna cikin magana akan abubuwan da ya wajaba a kore daga jinginawa janabin Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan ya yi magana a asali na huɗu, korewa Allah subhanahu wa ta'ala sifanta shi da jauhar. Asali na biyar, kore masa sifanta shi da aradi. Asali na shida, kore sifan jiki gare shi subhanahu wa ta'ala. To akwai abin da kuma zai biyo bayan wannan, a wato ɓardan, shine wato korewa Allah subhanahu wa ta'ala jingina shi, tabaraka an dhalika wa ta'ala uluwan kabira, da kasancewa yana wata jiha, wato yana wani sashi, a yi mashi wani ɓangare. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci sassa kamar yadda muka sani guda shida. Akwai abin da ake ce ma gabas, yamma, kudu, arewa, sama, ƙasa. Duka waɗannan sassa ne, wato ɓangarora ne, wanda yake duk wanda ka ce wani abu wanda yake jiki ne yana ɗaya daga cikin wannan ɓangaren, to in dai za a jingina shi ga abin da aka jingina wa aka ce yana wannan ɓarayin gare shi, to ba kuma zai zama a wani ɓarayi daban a lokaci ɗaya ba. Misali, idan aka ce a Kaduna tana kudu misali da Kano, to a jinginawar Kaduna zuwa ga Kano, to Kaduna ba za ta taɓa zama kuma a yamma ko a gabas ko a arewa ko a sama ko a ƙasa na Kano ba. Za ta iya zama a gabas ko yamma ko arewa ko sama ko ƙasa ga wani abu daban, amma ba Kano ba. To Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda dai malamai na Ahlus Sunna wal Jama'a suka faɗi da'iman, a mutum ya istihdarin wannan abin da ya sa na ce Ahlus Sunna wal Jama'a, za a iya cewa kusan ɗaukacin malaman musulunci in banda ɗaiɗaiku waɗanda suka ɓace ta hanyar wato kamanta Allah subhanahu wa ta'ala da bayinsa, wal iyazu billah, da sifanta shi da sifofin bayinsa, wal iyazu billah, wal iyazu billah. Amma gaba ɗayansu sun tafi akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala kullum za a yi tunanin wani sifa da ya sifanta kansa da ita ko wani abu da ya ambata a kansa subhanahu wa ta'ala, to ana tunaninta akan ka'idar laisa ka mithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Watan dole ne ka kalli wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi akan kansa, ya sifanta kansa da shi ko ya jingina wa kansa, gwargwadon ka'idan babu wani abu wanda ya yi kama da Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wannan kuma rashin kama ne da dukkan haifiyat. Don haka idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana sama, to samar Allah subhanahu wa ta'ala ba irin saman halitta ba ne da zai zama yana wata jiha daban ya Keɓanta da ita saɓanin wata jiha. Allah subhanahu wataala ba a masa ɓangare, domin aka yi masa ɓangare shine ake ce mata hayyuz, watan ya zama an mai da shi, an ɓangarantar da shi a wani waje kenan, baya wani. Saboda haka ya zama wato an masa iyaka kenan. To kaga an koma maganan jiki, an masa iyaka kenan da wannan ɓangaren, ba zai iya barin bai, watan ba zai bar wannan ɓangaren da zuwa wani ɓangare ba, kuma ɓangaren kansa sashen halittan Allah ne subhanahu wata'ala. Saboda haka ko dai a mai da wannan ɓangaren shi ma ya zama kadimi, wal iyazu billahi, shine maganan qidamul alamin nau'i da muka yi magana, ko kuma a kuɓutar da Allah, sifanta Allah subhanahu wata'ala da jinginar da shi zuwa ga wani sashe, kamar yadda dai muke ta faɗa. Al-Imam Ghazali, Allah ya ƙara masa rahma, ya ce dole ne a keɓanta, a nisantarwa Allah subhanahu wataala. Kuma sannan kamar yadda muke yawan faɗi a cikin karatuttuka mabambanta, ilimin zamani, kamar yadda muka faɗi akan jauhar, to haka shi ma akan wannan matsala, ilimin zamani ya zo ya ƙara tabbatar mana da wannan ma'ana, saboda Allah subhanahu wataala da yake gaya mana kullum yana saman mu, wa huwal qahiru fawqa ibadihi, yana sifanta kansa da sama. To da kullum sai a ɗauka cewa, to aka ce wasu, afwan, suna fahimtar cewa kamar wannan saman wani sama ne na jiha, wani sama ne na waje. Sai da ilimin zamani ya zo ya tabbatar mana ai duniyar ma gaba ɗayanta wato kaman ƙwallo take, globe ce. To tunda kamar ƙwallo take, to kaga ashe sama a nan wajen ya zama inda yake a taɓarayin jiha, saman wani waje na duniya to shine ƙasan wani waje, inda yake saman wani waje shine yamman wani waje ko arewan wani waje. Saboda idan duniya globe ce kaman ƙwallo, to kaga wanda inda yake saman wanda yake tsaye misali a wannan ɓarayin na duniya, to ya zama ƙasan ƙasan wanda yake tsaye a ɓarayi muƙabil na wannan duniya. Kuma Allah subhanahu wataala yana saman dukansu, sama da ya dace da zatin Allah subhanahu wata'ala, sama da ya dace da sifofin Allah subhanahu wata'ala, ba sama na waje ba, sama da ya dace da laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. A wannan shine ake cewa wato alfauqiyyatul ilahiyya. A shehinmu Maulana Sheikh Ibrahim Salih Al-Husaini, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara tsawaita mana ranar rayuwansa cikin amfanin bayin Allah, a cikin littafinsa Manahijul Itqan ya yi magana mai matuƙar muhimmanci a cikin wannan matsalar ta alfauqiyyatul ilahiyya, wato bambancin abin da ake cikin kira alƙurbul ilahi da kuma alƙurbul ilmi, domin da yawa wannan yake haifar da sai a tafi zuwa ga maganin cewa aito in haka ne duk inda Allah subhanahu wataala ya ce yana tare da bayi, sai wasu su ce a ana nufin yana tare da su da ilimin sa ne ko haka dai makamantan wannan, wasu ce a'a yana tare da su da zatin sa ne. A Maulanmu Sheikh Ibrahim Salih Husaini, Allah ya kara masa yarda, ya yi tahririn wannan matsalan, ko da yake shi ma kamar yadda ya faɗa wasu kafin shi sun yi wannan tahriri din, to amma dai ni Allah subhanahu wataala bai sa na karanta wani tahrir jami' kamar irin wanda ya yi ba a cikin littafinsa, kamar yadda na faɗi, al-manahijul itqan. Ya kawo ayoyin tare da taujihinsu. Mafi yawan ayoyin wannan alma'iyyar ilahiyya za a ga suna magana akan ma'iyya kala biyu, watan tarayya na kasancewan Allah subhanahu wataala yana tare da bayinsa. Za a ga suna kawo nau'i kala biyu: kasancewan Allah yana tare da bayi da ilimi, da kuma kasancewan Allah yana tare da bayi da shi kansa Allah subhanahu wataala yana tare, watan tarayya iri biyu. Wannan tarayyan na farko zaka iya ce mashi alqurbu zati, zaka iya ce mashi alqurbul ilahi. Shi ya kira shi alqurbul ilahi ko alqurbul rabbani. Suna nan ayoyi da yawa kamar ayan suratu Qaf: walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Kaga walaqad khalaqnal insana, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu muka halicci, lallai mu muka halicci mutum. Wa na'lamu shine mahallu shahid, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, mun san abin da ransa yake raya masa. Kaga anan ana maganan kusanci na sani, wa na'lamu ma tuwaswisu, har abin da yake rayawa a zuciya, saboda kusanci na ilimin Allah da shi, Allah ya sani. Sai ya ce wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, kuma mun fi kusanci da shi akan lakar janjeniya suke cewa ko wani abu, watan hablil warid ɗin nan nasa na wuyansa, mun fi kusanci da shi akan wannan a laka ne ake cewa ko me na wuyan ɗan adam. To kaga a nan Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana kusanci kuma alqurbul ilahi bayan wancan alqurbul ilmi. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, alqurbul ilmi. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, alqurbu dhati koko alqurb al-ilahi. To haka dai Allah subhanahu wataala zaka ga wurare da yawa a suratu Mujadala: alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah, inna Allaha bikulli shay'in alim. Kaga ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum. Kaga wannan duka ana magana akan alqurb al-ilahi. Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah, inna Allaha bikulli shay'in alim. Kaga ana maganan alqurb al-ilmi. To haka dai duk zaka ga Allah subhanahu wata'ala, suratul Nisa: yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allahi wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Kaga yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allahi wa huwa ma'ahum, alqurbul ilahi, إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا، القرب العلمي. Saboda haka kullum Allah subhanahu wataala yana magana a cikin wannan qurb din. Galiban wani lokaci zai magana akan alqurbul ilmi kadai, wani lokaci zai magana akan alqurbul ilahi kadai, wani lokaci kuma zai magana akan ya haɗa su gaba ɗaya a waje ɗaya. Haka dai suna nan wurare da yawa. Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh, ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Kaga a farko ya gaya mana qurb na sani, ya'lamu. Daga baya ya zo mana da qurb, alqurbur rabbani ɗin nan, huwa ma'akum aina ma kuntum. To haka dai zaka ga wurare da yawa a Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana a irin wannan kusancin nasa, ya haɗa kusanci na ilimi da kuma kusanci na alqurbul ilahi. Saboda haka baya daga cikin ladabi tare da Allah subhanahu wataala, domin wanda duk zai kore irin waɗannan ayoyin ya ce a'a ai wallazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh, ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha, huwa ma'akum aina ma kuntum, wallahu bima ta'maluna basir. Yace a'a ai zai rarraba, ai a nan wajen akwai wani sashi na kusanci wanda yake ana nufin kusanci ne da ilimi kadai, afwan, ya ce ai ana nufin kusanci ne da ilimi kadai, ba kusanci na haƙiƙan zatin Allah subhanahu wataala, ko yanda dai Allah subhanahu wataala ya faɗi abin a bar shi yanda ya faɗa ba. To shi ma anan yayi jinuhi zuwa ta'wili ne, domin Allah subhanahu wataala huwa ma'akum aina ma kuntum yace. Duk abin da za a faɗa sabanin wannan sai da mutum yayi takhayyulin Allah subhanahu wataala kaman jiki ne, ba zai iya zama, ba zai yi ya kasance ga shi yana wannan wajen yana wancan wajen, ga shi an mashi wuri yana nan, kamar yayi wani hululi kenan cikin halittansa da makamantan wannan. Sai da ɗan adam yayi takhayyulin wannan. Saboda haka masu ƙoƙarin kora wannan, su ma abin da suke zargin wanda suke jingina wa ta'wili da shi, su ma abin da suka yi kenan a wannan wajen. Watan su ma ta'wili suka yi, saboda sai da a kwakwalwansu suka kawo istihdarin wata ma'ana, suka kore ta, sannan suka ƙara Wa huwa ma'akum bi ilmihi. Amma inda mun bar wa Allah subhanahu wataala maganan sa yanda yayi, a yanda ya dace da Allah subhanahu wataala, wanda wannan shine mazhaban as-salafu salih, Allah ya kara masa yarda, wanda ake kiran shi mazhaban fawwada wa Allah subhanahu wataala. Don komai sai a fawwada wa Allah sanin sa. Komai zaka kalla in shafi janabin Allah subhanahu wataala, to a kalle shi gwargwadon yanda ya dace da Allah subhanahu wataala, ba bayinsa ba, ba wata sifa irin yadda aka saba sifanta bayi da shi ba. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.